Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 12 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasa Ustaz Hussein wanda aka fi sani da Tawayye, 94640048, ko a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande ga masu buƙatar wannan karatuttuka. Akar makallahu, bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا غلفة وآذانا صمة. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya wanda ya sake nuna mana wannan rana yawmul khamis a cikin wannan wata, watan Muharram yana 20, hijira annabi tana 1444, daidai wannan wata na uku yana 18, miladiya tana 2022, inda da yardar Allah da taisiransa za mu majalisinmu na 12 a cikin wannan wato masallaci mai albarka bayan wannan lokaci na magariba, darasin da muka saba yi a cikin littafin nan namu na Arhabiyya, darasin da yake da alaka da ilimin gado. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani a cikin wannan littafi mun shiga cikin babi na wato furud na gado, wanda muka yi bayani a kai, muka ce gado yana da wasu furud muqaddara fi kitabillah, wanda aka kaddarta a cikin littafin Allah. To waɗannan furud ɗin mun riga mun yi bayanin cewa wato su guda shidda ne wanda suka zo cikin littafin Allah, wanda aka yi ittifaki a kansu. Muka ce akwai nisifi da rubu'i, sannan kuma akwai sumun, akwai sulus da sudus da sulusani, sun cika guda shidda kenan. To cikin shiddan nan, guda shiddan nan su ne kowane ɗaya cikin shiddan nan yana da babin da za a yi masa. To cikin shiddan nan mun yi babi guda, shine babun nisif, babun abin da ya shafi an-nisif, masu cin rabi kenan cikin furud ɗin nan guda shidda da su muka fara. To yau insha Allahu bayan annisfu da waɗanda suke cin annisfu su biyar, to yau za mu shiga cikin babu rubu. Daman bayan annisfu da malam ya ce nisfun, sai ya ce wa rubu'un, thumma nisfu rubu'i wa thuluth wa thuluth bi nass ash-shar'i wa thuluthan huma tamam. To bayan malam kenan bayanin nisfi sai ya ce akwai rubu, dan haka kenan babu rubu shi zai biyo baya a kenan bayan an karanta babun nisf. Amma da yake mun saba karatu na buƙatar tambaya da amsa, kowane darasi da aka yi ana tambayoyi ciki, kuma ko da an yi tambayoyi ana sake dai a koma baya a ɗauko tambayoyin, saboda shi ilimin gado gaskiya ilimi ne mai zurfi.
Ilimi ne wanda yake buƙatar kullum kana riƙe da littafin sa inda kana so ka kware ciki. Duka babin da aka ce an karanta, kana ƙoƙarin kana muraja'a shi, kana takararikin shi, kana neman dai ka ƙara faɗaɗa abin da ka fahimta a cikin wannan babi, in dai kana son ka fahimci abu. Kamar yanzu ba an yi babin nisfu ba, to kana da buƙatar ka je ka yi ta bahas banda abin da ka jiya, kai ma kana diba littattafai. Amma duk karatun da aka shi ake so ka ba da duka lokacinka a kansa. Dai kana so ka fahimci kowane babi in an yi duk babin da aka yi, bancin abin da ka ji, kai ma ka tashi ka yi bahas a kan shi kawai, akan wannan niskin shine kake so ka je ka yi ta nazarin abin da aka faɗa, tunda da abin da za a faɗa cikin littafan gado yake ko. To kawai ka dukufa akan cewa shin ina za ni samu babin nan, in diba in ma in gani, dan ni ma in dinga riƙe wasu abubuwan. In an faɗe su da baki, to wani zai iya riƙewa, kuma wani ba zai iya riƙewa, wani zai riƙe wani abu, wani kuma abu ya tafi. To kenan koma ake ana binciken abin dan a samu kenan abin ya zama na cikin kanka. Abin ya zama na cikin kanka, shi kenan ka huta. Shi kuma ba zama ba yadda za a yi abin ya zauna in ba kana koma kana karantawa. To da haka kenan muke koma mu ma muke tambayoyi. Yanzu ma insha Allah akwai tambayoyi da za a yi kafin mu karanta rubu. To tambayoyin kuma kamar haka: mun yi zancen nisifi ko mun yi zancen masu cin nisifi. To yanzu idan aka zo aka ce maka za ka raba gado, gadon nan sai aka ce maka waɗanda ake so ka raba ma gado akwai bint, mun ce bint ya ta tsatso. Sai aka ce maka mutum ne ya mutu sai ya bar da ya shi ta tsatso, ya shi guda ɗaya, kuma aka ce maka amma yana da ibn al-ibn, ɗan ɗa, shi ma'ana yana da shika kenan ko yana da ɗa namiji, amma ɗan ga namiji ya aure ya haifi wanga ɗa. To kayan uba ya rasu sai shi wanga ɗan ya riga kenan, sai uba ya rasu, uba ya rasu sai bar wagga bin cikin shi ya shi ta tsatso, kuma sai bar kenan ibn al-ibn. Mun gane tambayar? Bin ce da ibn al-ibn. To yanzu in za ka raba masa gado, malam, ya za ka? Wanda ya sani ya ɗaga hannu. Za a ba ta nisifi. Ku dinga sauraren shi, kun ji abin da ya ce, za a ba ta nisifi. To a ba shi sudus. Kun yarda da wanka raba? Kun yarda da shi? Bi ma'ana wajen shi za a kasa dukiya gida shidda, a ba ta uku, a ba shi ɗaya ko shi da sudus. In ka ce sudus za a ba shi kenan, hayo akwai bi suna nan ko na malamai miliyan 6 ne da ka raba huɗu in sani ba biyan in na malamai ne. Bashir. To sai kwashi. Ga wata fahimta ta biyu: za a raba kenan gida uku, gida shidda, a ba ta uku, shi ma ya kwashi uku, ibn da ibn. Akwai wani mai fahimta ta uku ko yayi haka? Yayi haka? Eh, yayi haka za ku raba shi. Shi asibi kenan, ta ɗauki uku, shi kuma ya mata asu. Haka za a yi. To me yasa nan ba a yi lizzakarin fil hazil unsayin? Yanzu in nace maka ya ce da ɗan uwanta namiji, ni za ku ce ya ce ita kaɗai, mutum ne mutu sai bar diyar shi da ɗan shi namiji, yanzu ya za a raba wanga gaya lizzakar? Eh, eh. To me yasa nan ɗan ɗa bai shiga wajen ɗa ba? Ainihin wurin ba ku yi hakan gaba, cewa kuka kasa za a yi kawai a ba ta ukun ta nufin da shi ya ɗauki uku. Nan wurin ba a yi lizzakarin misali ko an yi, amma can ita da ɗan uwanta lizzakarin misali hazil unsayin kuka yi.
Ba shidda ba za a kasa, gida uku za a yi. In miliyan 3 ne ma ta ɗauki guda, shi ya ɗauki biyu, duk zakarin. Amma ibn al-ibn kamar shi nan nisifi ta samu, shi ma ya samu sauran. Eh? Ai shi ibn al-ibn kal ibn ake cewa ko ibn al-ibn kal ibn, haka ake wajen gado, haka ake ce. To amma a nan wurin mun gane tunda yake ba dan uwanta ba ne. Yanzu na in kamar da Hausa mi za mu ce me yake gare? Eh, da yake gare ta ko? To a nan tsari na gado shine wurin bai zama kamar wancan ɗan uwanta. Mun gane shi ɗan uwanta ya hana ta asibiti ma ko ya hana ta kai ta ci nufi, ya maida ta hasiba tunda yanzu ya sa sun kwaso sun rabu. Amma shi ibn al-ibn baya mata haka nan, sai dai barta ta ci nufi. Kenan me yasa muka kawo ga mas'ala a nan wurin? Dan mu gane annas, dan mu gane wake cin nisfi nan. Binti kenan. Ai mun ce kuma bint tana cikin masu cin, kuma in kun lura muka ce binti tana cin nisifi, za ta cin nisifi da sharati nawa muka ce wancan sati mi zance da sharati nawa take ci? Da sharati biyu ko? Da sharatin a wata ci nisifi da sharatin in ita kaɗai ce, na biyu kuma in babu. Kenan kaga aka ce ba wanda yake ba zaman ɗan kananta kowarta. To ku riƙe hakan. To yanzu in kamar ita ce bin cikin ce aka bari, amma akwai uwa da uba, su kaɗai za su gado. Bin cikin ce dai, amma uwa da uba suna, ya za a raba shi? Bin cikin da uwa da uba, bin ce da uwa da uba, za a ba ta nisifinta? To idan an kasa shidda, a ba iya uku za a ba ta, a ba shi guda, saura guda sai su ba ya ɗauke. To kenan a nan wurin ma binta ta kenan uwa da uba ba su hana ta ta ci nisifi. To in ya zan bintin wa zauja, bintin wa zauja ya ce da mata, ya da mata, mutum ya bar mutu sai ya bar ɗiyar shi da zaujar shi, yana a ce ma ba uwarta ba ce, amma zaujar shi, ya za a raba? Bintin wa zauja, bintin wa zauja. A bata sama ne. Kenan nan wurin ma dai bintin zauja ba ta hana ta ta ci nisifinta. To wannan kowa wannan an komo kuma wajen bintul ibn, bintul ibn wa bin. Mutum ne ya mutu aka ce ga bintul, ga jikan ya shi ta ɗan shi namiji, kuma hayo ga wani ɗan shi namiji. Jikan ya akwai ɗiyar shi, jikan ya shi kai, akwai jikan ya shi bintul ibn kenan, kuma ga ɗan shi. Mun gane tambayar. Jikan ya shi ce da ɗan shi za ta gado, shi kan shi ta ɗan shi namiji. Siraji. Da cin, to ka gana wurin kenan tana cikin masu cin nisifi, amma wa hana ta? Da ya hana. Amma inda ibn al-ibn ne, bint al-ibn da ibn al-ibn, eh, bai tsare ta, dan uwanta ne ko? To bintun wajad, bint ibn wajad, ita da kaka ne, bint ibn da jad, yadda amma kaka ke tare, ita da kaka za su gani. Nan ma bai hana ta. To tambaya ta ƙarshe, hayyo binti ibn ce amma ma akhlil um, tana tare da dan uwa. Mutum ne mutu aka ce ga jikan ya shi ta ɗan shi namiji, kuma ga ɗan uwan shi ummi, su ne za su gaji. Wuce na Binti ibn tare da akhlil um, zai iya hana ta ta ci nisifinta ko ba zai iya hana ta? Hamza bai hana. To sai ka sai asu kun yarda da wannan? Ya haka nan ne ta ci nisifinta. To amma ya ƙara tunani da Hamza, duk da yake ba mu kai ba, kamar wata tambayar dole sai mun kai, amma dai ana jeho ta dai haka kawai dan dai ku gane nan tana iya ta ci nisifi. To amma sai dai a nan wurin tun da akalil ummi ne faɗuwa zai yi, ka gane tsare shi take. Wata tambaya ana jeho ta ba kai ta ba, ba a kai wajen hajjabu ba. Shi bint tana iya ta tsare shi, tana iya hana shi gado. To uktun shaqiqa ma akhi li'ab, yar uwa ce shaqiqiya tare da dan uwanta li'ab. Yar uwa ce shaqiqiya tare da dan uwanta li'ab. An ce mutum ne mutu sai ga yar uwa shaqiqiya uwa da uba, ga wani dan uwan shi uba kawai suka haɗa, ya za a raba? Ne shi wannan ya za a raba? Uktun shaqiqa ma akhi li'ab. A nan wurin kenan abin tambaya, shin ta ci nisfi ko ba za ta ci? Ta ci ko ba za ta ci? Ta ci ko ba za ta ci? Kun tunani ai kamar yanzu tambayoyin da nake muku kamar tambayoyi ne na ku gane shin wanda nake gamawa da masu cin nisfi yana tsare ko ba zai tsare ba. Tunda yanzu in ai na ce muku ukhtu shaqiqa tana cin nisfi da sharati, eh? Sharati uku muka ce ko ba ku koma darasin ba, duk abin da nake muku tambaya mu yi karatu, amma dai ina jefuwa ne ina gama. Dan yanzu na akhil lil abi yana cikin waɗanda suke hana ta cin nisfi. Ta cikin masu hana ta ko shikenan abin da ko ce kai anan ta ci nisfi, saboda ba a ce mana akhil lil abi ba yana cikin masu tsare ta. In ya Allah ya ka ko da ba ka san abin da akhil lil abi ba zai ka gano kenan dai ta ci nisfi. Abin da kawai nake so ku gane, kamar ku gane akwai inda za ta ci nisfi, akwai in an haɗa ta da wani ba cikin nisfi. To yanzu in ce ukhtun shaqiqa ma abi, ƴar uwa shaqiqiya ce tare da uba, tana cin nisfi ko ba ta ci? Ku bar gaugawa kai. Waye magana? Tana ci. Ukhtun shaqiqa ma abi tare da uba, tana cin nisfi ko ba ta ci? Sai ka tsaya ka yi tunani, shin wai ukhti shaqiqa nan da muka ce da sharati kaza take cin nisfin nan, shin akwai wanga? Shine kawai sai ka yi tunani akan haka. Ba ta cin nisfi na yasa? Eh? Yake hana ta tafsirin. Mun gane da sharatin muka ce dama babu asal da far. Ukhti shaqiqa ta ci nisfi in babu asal da far. Kenan ka ga yanzu in akwai uba kenan shi asal ne. Gadan ma ba a magana. Ba a magana gadan tamanin balle ta ci nisfi. To wannan ya kamata fa ku ba da amsa. Ukhtin li abin ma akhin shaqiq, ita ma tana cikin masu cin nisfi, ƴar uwa li abi, amma sai aka haɗa ta tare da ɗan uwa shaqiq, ya barta ta ci nisfi ko ba za ta ci? Ƴar uwa li abi, ai mace tana cin nisfi, to tare da ɗan uwa shaqiq ya barta ta ci nisfi ko ba ta? Baya barinta ko? Baya barinta ta ci nisfi. Alhali ma mi zai mata? Sai hana ta magadin ba ta shigo. To yanzu in ta gamu da uwa fa, ukhtin li abi ma'a ummi, ukhtin li abi ma'a ummi, ta ci nisfin ta ko ba ta ci? Ta ci ko? To uwa ba asal ba ko asal uba ne da kaka ko? To yanzu sai mu komo wajen zaujin. Zaujin yana cikin masu nisfi. Mun gane? To yanzu zaujin in muka haɗa shi tare da bintin, kamar yanzu A ce mace ce ta mutu tabbar mijinta, amma tana da diyarta, an gane, tana da diyarta ta tsaki. To yanzu wagga diyarta wai su ake a gane, ta iya hana miji ya ci nisfi ko ba za ta hana shi? Eh, kenan abinda ake so yanzu ba ya ci kenan, ba ya ci, saboda me yasa ya gabata barin shi. To in ya gamu da am, an ce am wan baba, zauji ma am, zauji ne miji ne, mace ce ta mace tabbar zaujikinta amma tare da wan baba yana cin gado. Kenan an mu baya cikin masu hana shi ne, saboda ka haddace sharuɗan ba ka shan wahala. To mace ce ta mutu sai tabbar mijinta, ta tabbar mijinta, to kenan ta mutu ko? Sai aka samu wanda ya kashe ita ɗanta, sai aka ce su za su gado. Shi ya kashe uwarshi, ya tsare wai abin da ake so ya tsare miji ne ci nasifi. Eh, shi ya kashe uwarsa. Wa yamna wal mirasa wa yamna wa shakhsa min al mirasa wahidatun min ilalin thalatha ko. To yanzu wanga shi kuma har yau zaujin ne, miji, mace ce ta mutu kenan sai tabbar zauji kenan mijinta, to amma tana da ɗa, ɗan nan ba ta hanyar shari'a ba ta same shi, ba ta aure ba ta same shi, mu lura da kyau, amma faɗanta ne ko ɗiyarta, amma kuma sai ta rasu, sai ta bar shi tare da mijin gana. To yanzu abin da ake so a gane, shi wanga yaron zai iya hana miji ya samu nisfi, shine kawai abin da ake so a gane. Eh, zai hana shi, zai hana shi ko ba hana? Kun yarda? Yana hana miyarsa. To yanzu inda kamar shi zaujikin ne ya mutu, ya bar ɗan shi, ya samu ɗan shi ba hanyar aure ba, ya hana mata. To miyarsa? Miyarsa aka bambanta ne? Shi bai gadan wanda ya haife shi ba hanya shari'a. To ita kuma gafa miyarsa? Ɗan to shi ba ɗan shi ba ne, ɗan ta ne ko duka. To wannan shi ne dai tambayoyin da ya kamata insha Allah dai zami da yake lokaci na tafiya, sai a shiga cikin arubu kenan. To wannan tambayoyi a riƙe. To yanzu za mu shiga babu rubu, babi da yake magana akan ar-rubu'u. Ar-rubu'u shine wato a ba da ɗaya cikin huɗu, ɗaya cikin huɗu. Mun gane akwai cikin gado wanda shi abin da ake bashi ɗaya ne cikin huɗu. To shine mala ya ce wa rubu'u fardu zawji in kana ma'a min waladi zawjati man qad mana'a. Mala ya ce wa rubu'u tare da a daure bayan wa rubu'u, me yasa za a daure bayan? Saboda ba haka ba ya zo cikin Qur'ani. Wala hunna rubu'u, Allah yake cewa rubu'u da damma ko. To amma nan wannan dan wazancin ya tahi, wa rubu'u wa rubu'u, sai wazancin ya tahi baya karewa. Amma aka ce wa rubu'u, shi ta waƙa ana ba da dama ko da abun ba wasalin shi ba ne, sai ka mishi dan sai abin ya tahi. To shine yasa ce wa rubu'u, sai daure bayan. To sai mala ce wa rubu'u, shi rubu'i ɗaya cikin hudun nan fardu zauji, farali ne na miji. Ayyuko mijin nan dai da muka ce yana cin nisifi, yanzu kuma na an komo ana maganar yana cin rubu'i. Za mu gane cewa mai cin rubu'i mutum biyu ne kawai duka. Wanga zaushi ne na farko, Duka cikin gado an ce ma masu cin rubu'i nawa ne, sai ka ce su biyu ne kawai, ba su da na uku. Kamar idan an ce ma masu cin nisfi nawa ne, za ka ce biyar ne, ba su da na shidda ittifaqan. To haka nan rubu'i shi kuma su biyu ne kawai. Wa rubu'u fardu zawji, shi rubu'i farali ne, shine abin da ake ba miji in kana ma'a min waladiz zawja, in kana nan kana tamma ce, bi ma'ana in wujida, in an same shi, in an samu ma'ahu tare da shi, min waladiz zawja, daga dan matashi, man qad mana, wanda da can hakikan ya hana shi, ya hana shi gado ko ya hana shi cin nisfi, kenan ya maida shi rubu'i. Mun gane shi ne man qad mana, shi yaron da dama hakikan ya hana shi ya ci nisfi, ba ya hana shi ya ci gado, ba ya hana shi ya ci gado. Shi miji bai taɓa faɗuwa ba cikin gado, kamar yadda mata ba taɓa faɗuwa ba cikin gado. Shi miji in man nisf fa in man rubu, cikin biyun nan sai ya samu guda, in man nisf wa in man rubu. Shi haka in mata shi ta mutu sai ya samu ɗaya cikin wa'yan. Mun gane, da sharaɗin dai a samu wannan aure, a samu wannan aure shi da matar shi da ta mutu aure ne ingantacce, ko ya sake ta saki ɗaya tana cikin idda ta mutu, shi ma sai ci rubu, sai in tana da ɗa sai ci rubu, yana gadon ta ko da saki ɗaya ko biyan mata tana cikin idda ta mutu, ko tana ya ta matsa ya sake ta tana cikin rashin lafiya, kuma sai a ce kharajul waris take. Shi wanga ikhtilafin na, amma wancan an gamu in tana cikin idda ta raji'i ta mutu bai maido ta ba, kuma ba ta yi da idda ba sai ya yi gadon. To kenan shi yanzu, shi kenan yanzu miji mun samu cewa yana cin ɗaya cikin hudun dukiyar matar shi. Mun gane in an samu akwai ɗa, ko in an ce walad ya shimulu azzakar wal unsa, an ce walad, wannan matar da ta mutu tana da ɗa namiji ko tana da ɗa mace, ko tana da, in babu ko da maji za mu jin shi nan gaba, ƙarshe ya ka baita. To ya ce wa huwa li kulli zawjatin aw akthara ma adamil awlad fi ma qaddara. Wa huwa shi dai hayyo rubu'in nan kuma yanzu an ida da zauj kenan, sai mutum na biyu wanda yake cin rubu shine ce wa huwa shi dai rubu'in nan li kulli zawjatin farali ne na duk wata mata guda ɗaya da mutum ya mutu ya bari, au aksara ko a'a ta hi mata guda kamar ɗaya ce, biyu ce ko uku ko huɗu, amma da sharatin ma adamil aulad, ma adamil aulad shi ma dan wazanin sai ma'a ne, amma sai a ce ma adamil aulad tare da rashin ƴaƴa, fi ma qaddara cikin abin da aka rigai aka kaddarta cikin littafin Allah. Shi miji kaga yana cin rubu'i, mata ma tana cin rubu'i. Miji yana cin rubu'i saboda faɗar Allah da yake cewa fa in kana lahunna walad falakum rubu' mimma taraka. Kaga haka abin da Allah ya ce shine kenan abin da ya zo cikin nassin littafi. Ka gani in sun kasance su matanku suna da ƴaƴa, suna da ɗa namiji ko mace, to kuna da rubu'i na abin da suka baro. To haka nan ma su ma matan Allah ya ce wala hunna rubu' mimma taraktum lam yakul lakum walad. Kaga kuma kuna da rubu'i na abin da mazan ku suka baro in ba su da ɗaya. To shine ma ya ce wa huwa li kulli zawjatin aw akthar. To shi rubu'i farali ne na duk mace guda ko biyu ko uku ko huɗu, ma adamul aulad, in dai babu ƴaƴa, tare da rashin ƴaƴa. Gane fi ma qaddara cikin abin da dai aka kaddarta cikin littafin Allah, yadda yake fi ma wasu ba su ɗaukar ta zarfiya suna ɗaukar ta sababiyya, kama fi da sababan abin da aka kaddarta cikin littafin Allah. To kaga a nan wurin kenan yanzu idan mutum ya mutu, da ya mutu sai aka ce ba mai gadon shi sai matar shi, baya da ɗa kuma baya da ɗan ɗako, babu wa'annan.
Yana yanzu matar shi in guda ce, dukiyar shi za a kasa ta gida huɗu, a ba ta ɗaya. In biyu ne ma, ɗayan nan dai za a ba su. In uku ne, in huɗu ne. To me yasa ba a ba kowace rubu'i? Me yasa ba a ba kowace rubu'i? Me yasa ba a ba kowace rubu'i? Kamar yanzu ake kowace rubu'i, kamar yanzu mata ko huɗu gare, in dukiya 4, miliyan 4 ka baro, miliyan 1 za a ba su haka. Amma inda Allah ya ce kowace a ba ta rubu'i, za a yi kwashe Allah, kowace sai ta ɗauki guda. Amma Allah ce wala hunna rubu'u, hunna damir ne na mufrada na jam'i, wala hunna rubu'u, su mata adadin su dai ka kai huɗu, to suna da rubu, inji Allah, ɗaya cikin huɗu. Shine malama yasa suka fahimci kan cewa bayewa ko da suna su huɗu ce ko ce a bata rubu'i, ko su biyu ko ce a bata rubu'i. Amma yanzu uwa da uba mai Allah ya ce da sulusun su, li kulli wahidin minhum, sai haka Allah ne, sai aka gano ba guda ba ake ba su tara ba, kowane sudus. In an kasa gida shidda, uba ya zo ya ɗauki guda, uwa ta zo ta ɗauki guda. Su kuma in an kasa gida huɗu, in su huɗu ne, a ce su ɗauki guda tara, tunda sai aka yi wala wannan rubu, ba ko ba wali kulli wahidatin min hunna rubu, Allah ya ce wala wannan rubu. Mun gane? To shine yasa kenan za a ba su wannan ɗayan, sun dai ba ƴaƴa sai tara. Wa dhikru awladil banina yu'tamad haythu i'tamadna al-qawla fi dhikril walad. To yanzu nan wurin sai komo kuma ya fahimtar da mu kan cewa kamar walad kawai aka yi bayani, kamar in mutum yana da ɗa aka ce, shi ne zai sa kamar shi miji can ya koma rubu'i. Mun gane? To haka na in mun ci gaba, su ma mata in akwai ɗan ba su samu rubu'i sai su koma sama. Mun gane? To ai ɗa kawai aka ce, ɗan shi ne yake tsare, ai akwai ɗayan ya kuma ko ɗiyan jikoki kenan. To shine malam ya yi istidrak sai ka wannan baiti, ya ce wa zikra auladil banin, ambaton ƴaƴan ƴaƴa na ɗa na ɗiya, kamar jikoki kenan ko, yu'tamad, kamar ana dogara, amma sun fasarta shi da yu'tabar, kamar ana lura shi ma da shi wajen tsare miji daga nisfi ya koma. Su ma ƴan ɗiyan ɗiya haka, auladul bani, ɗiyan ɗiyanka, ɗiyan ɗiyanka, mun gane? Su ma ana lura da su fa wajen me? Wajen su tsare wannan mijin daga nisfi su mai da shi rubu'i, ko su tsare mace daga rubu'in su mai da ta su mai. Shi ne ce haisu i'tamadna alqawl, yadda kamar muka lura da faɗa da ta zo fi zikril walad, cikin inda muka ambaci ɗa, muka ce ɗan nan yana iya tsare miji ya maida shi rubu'i, haka kuma yana iya tsare mata daga rubu'i ya maida ta. To haka nan ma in babu wannan ɗa, sai ka yi aiki da jikoki, su ne auladul bani, su ne jikoki kenan, auladul bani. Su ma sai su shiga wajen kamar shi walad ɗin, ko aulad sul, iya na tsatso, jikoki sai su shiga wajen su in babu su. Kamar yadda wa'yancan za su tsare su ma haka ne za su tsare. Wa rubu'u, wato shi rubu'i ɗaya cikin huɗu, fardu zauji, farali ne namiji, na miji in matar shi ta rasu, in kana ma'ahu, in ya kasance koko in an samu ma'ahu tare da shi, min walad zauja, daga ɗa na matar shi, ko nashi ne ko ba nashi ba, ko haka muka sani, ko nashi ne ko ba nashi ba, ko nata ne hakan ga bata yi aure ba kenan. Man qad mana'a, wanda hakikan dama ya hana shi ya samu nisfi ya maida shi rubu'i. Wa huwa, shi dai hayyo rubu'in nan, li kulli zawjatin, na duk wata mata aure ce guda ɗaya, au aksara, ko ko ta fi ɗaya, biyu, uku ko huɗu, Ma adamil auladi, inda aka rasa ƴaƴa na tsatso, fi ma qaddara, cikin abin da aka riga aka kaddara cikin littafi. Wa dhikra auladil banin yu'tamad, amma kusanci a ambatan a nan wurin a ambaci ƴaƴa na iya, to abu ne wanda ake lura da shi shi ma wajen tsare miji ko mata. Haitu i'tamadna alqawl, saboda wato lurar da muka yi na faɗan mu da muka yi can wurin fi zikril walad, cikin da muka ambaci ɗa, muka ce wa rubu fardu in kana ma'ahu min walad zawja, ai walad muka ce can da muka ambata walad muka ce, ai ba mizanci auladul banin ko. To kamar yadda kake lura da cewa ɗa na tsatso yana tsare miji ya tsare mata, to haka su ma auladul banin suna tsare miji daga nisfi su kai shi rubu'i, ko su tsare mata daga rubu'i su kai ta somani. Wannan shine darasin mu na yau. In akwai tambayoyi sai a yi, in babu sai a na eh eh kamar in dai kamar ɗa ne ya haife su ma ana aiki yadda shi ma da mace ta ratsa kuma shi kenan. Eh, sai kamar yanzu inda kamar a ce mace ta ratsa cikin su, ita ma ta haifi wasu iya maza, to wannan iyan mazan kuma ba su tsare miji. Eh, an samu ɗa. Eh, duka ɗaya. Walad, in an ce walad da Larabci yana ɗaukar namiji da mace. Eh, nan banin kuma in an ce banin iya maza banda mata, amma in an ce aulad nan wani kenan ya haɗa har da mata da maza wajen jikoki, in dai wanda ya haife su namiji kenan, su waɗannan in jikokin ka mata ne na ɗanka namiji hayyo suna nan suna wannan aiki, amma cikin matan kuma jikokin ka in suka haifi namiji kuma ba ya shigo, mace ta ratsa kenan. Eh, duka ɗaya ne. Shi kenan. To sai ni takarar ko akwai babu rubu. والربع فرض الزوج إن كان معه من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد. والربع فرد الزوج إن كان معه زوجة من قد منع. نعم نعم. نعم نعم. الولد. والربع فرد الزوج إن كان معه من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد.
فرض الزوج إن كان معه من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في
ذكر الولد.
والربع فرض الزوج كان مع من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما
قدر.
وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد.
من ولد الزوجة من قد منع.
نعم.
وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد.
والربع فرض الزوج إن كان معه من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. وذكر
أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد.
أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي النكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب. ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. والوارثون من الرجال 10، أسماؤهم معروفة مشتهرة: الابن وابن الابن مهما نزل، والأب والجد له وإن علا، والأخ من أي الجهات كان،
قد أنزل
الله به القرآن. وابن الأخ المدلي إليه بالأب، فاسمع ما قال ليس بالمكذب. والعم وابن العم من أبيه، فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه. والزوج والمعتق ذو الولاء،
وجملة
ذكور هؤلاء. والوارثات من نساء سبع، لم يعط أنثى
غيرهن الشرع.
بنت وبنت ابن وأم مشفقة، وزوجة وجدة ومعتقة، والأخت من أي الجهات كانت، فهذه عدتهن بانت.
واعلم بأن
الإرث نوعان هما: فرض وتعصيب على ما قسما. فالفرض في نص الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها البتة: نصف وربع ثم نصف الربع،
والسدس والسدس
بنص الشرع، والثلثان وهما التمام، فاحفظ فكل حافظ إمام.
نصف فرض خمسة الزوج والخنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. والربع فرض الزوج إن كان معا من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع الأولاد فيما قدر. وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول فيه. والربع فرض الزوج إن كان معا من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول فيه الولد. الحمد لله، الحمد لله. Allah taimaka mana, Allah taimaka mana, Allah ƙarfafa mana, Allah ya mana fatahi, Allah ya tsare mana. أسأله تعالى علما نافعا ورزقا واسعا.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 12 wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau ya gabatar kenan a yau Alhamis 18 ga watan 8 shekara ta 2022. Kadda a manta, ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyan Lahi a nan wajen masallacin Tande. Don neman ƙarin bayani kuma sai a tuntuɓi shugaban matasa Ustaz Hussaini kenan bisa lamba 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin kawo muku wannan karatu, mu haɗu a zama na gaba.